A wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Makka zuwa Madina, wanda muka kai ƙarshe na wannan tafsiri na Alkur'ani, wanda babban na'ibin masallacin cibiyar Al'uthaimin da ke nan garin Gusau, mana Abbas Aliyu, yake gabatar mana da wannan tafsiri mai girma. Muna godiya gare shi, kuma lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah za mu takaitawa saboda kulawa da lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna dukkanin ibadojinmu. Kamin mabuna, akwai wata malama wadda ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, ya ji kan magabata. Don Allah malam, ina mai buƙatar addu'a a cikin kwanukan nan masu albarka. ‘Yan uwana musulmi su sa ni cikin addu'o'insu. Allah ya shirya min da ‘ya'yana, ya bani zaman lafiya ni da mai gidana. Sannan malam ya ji kan iyaye baki ɗaya. Don haka ina son malam ya sa ni cikin addu'o'in da za shi gabatarwa." A yan uwa, muna gode ma Allah a wannan tafsiri da muka soma a cikin waɗannan kwanuka 27 a wannan yini ɗin, wanda gashi muna cewa za a fara, to kuma gashi yau za a rufe. Wannan shine alamar cewa rayuwa za ta ƙare. Daka malam da kuma na'ibin wannan masallaci a Sheikh Malam Ana Yusuf Alburda, muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Jimriya da an ka yi aka ta wannan haɓasa har aka ga inda an ka kai an kai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi nuna muna shekaru masu yawa domin samun halarta irin waɗannan wurare masu albarka. Yanzu muna nan cikin ɗakin Allah, kuma mala'iku sun zagaye mu, rahama da jinƙai suna tattare da muwa. Da haka insha Allah, kamin dai sauran bayanai su zo, malam ya ji wannan baiwa Allah da take neman addu'a, sai a sanya ta cikin wannan addu'a ɗin wadda muke tattare da ita, wadda za a yi. Sannan akwai Bala Balarabe Idris, a wani jami'in na gidan rediyon FM, ya ce da Allah malam ya an tashi addu'a a sa yayansa Ɗanlami Idris, wanda Allah ya masa cikawa a yayin jana'izarsa yau a babban masallacin Juma'a na gari, wanda babban limamin ya jagoranci wannan sallah ɗin tashi yau an kai. Akwai kuma akwai Kabiru Sani, wanda muna makwabtaka da shi nan ne, ya koma Locust, jiya an yi jana'izarsa. Akwai waɗanda dai muke tare da sunan ne, ba za mu rufe ba, insha Allah duk sai an sa su cikin addu'o'in da za a yi, kuma mun tabbatar da cewa addu'ar mai azumi karɓaɓɓa ce. Malam, an je wannan mata buƙatar da take da ita ta addu'a, tana neman addu'a. Na farko dai Allah ya shirya mata da 'ya'yanta, kuma Allah shi bata zaman lafiya tare da mai gidanta.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa muna ibadodinmu, wato ya sa mun dace, ya sa muna cikin wanda suka gafara a cikin wannan wata mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya biya muna dukkan buƙatocinmu na alkhairi. Wannan mata da ta nemi wannan addu'a, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mata, Allah ya biya mata, Allah ya ba ta abin da take buƙata na alkhairi duniya da lahira. Wayanda kuma suka rasu, kamar yadda aka yi bayani, irin su wannan Alhaji Dalami Idris da su Kabiru da sauran duk wayanda suka rasu, Allah maɗaukin sarki ya musu gafara, Allah ya sa su samu gafara Allah sanadiyar wannan wata mai albarka da muke ciki. Allah shi yafe musu lahukansu. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna ce makomarsu baki ɗaya, da kuma mu dukkan mu baki ɗaya. A taƙaice, da yake akwai sauran malamai da za su yi addu'o'i, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu aminci a cikin wannan ƙasa tamu da garuruwanmu da kuma sauran ƙasashen musulmi. Allah maɗaukin sarki ya taimaki shugabanninmu, ya aza su akan abin da zai amfane su, ya amfani al'umma duniya da lahira. Masu taimakon addinin musulunci, Allah maɗaukin sarki ya taimake su.
Wanda ya asasa wannan masallaci, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi daga dukkan wato musibu duniya da lahira. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira a gare shi da mu baki ɗaya wato gobe kiyama. A taƙaice kenan, insha Allah sauran malamai sai su gabatar da abu.
Wannan shine ɗan gajeren jawabi wanda na'ibin masallacin cibiyar Al-Usaimin da ke nan garin Gusau, Malam Abbas Aliyu, ya gabatar a cikin wannan tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamin mu rufe da addu'a, malam ya yi addu'a ga 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu, musamman akwai makwabtanmu nan, akwai Yusuf Kabiru, wanda mun yi juyayen rashin wannan yaro. Muna tuci za mu ɗan takaita sai a yi addu'a kamin na'ibin wannan masallaci. Insha Allah, Alhaji kamalan, za ka ɗan addu'a zuwa ga al'ummar musulmi, musamman a wannan yanayi da muka samu kanmu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen musulmi, a sanya su a cikin addu'o'in da za a gabatarwa a daidai wannan lokaci, ranar rufe wannan tafsirin Alkur'ani na 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1440. Alaihi bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ja kwananmu ya kama cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma yau da gobe, tun daga farkon wata gashi har mun zo 27 ga wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Akwai hadisai guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi dangane da wannan wata da kuma tsayuwar wannan wata da azumin wannan wata da daren Lailatul Qadri. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani kuma yana mai neman lada, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubin shi. To Allah ya gafarta mana. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya tsayuwar watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubinsa. Allah ya gafarta mana. Tsayuwar Ramadana shine salatu tarawih da kuma salatu tahajjud, duk suna cikin qiyamul Ramadan. Hadisi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya tsayuwar daren Lailatul Qadri yana da imani, yana neman lada, shi ma an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubinsa. To Allah ya gafarta mana. Allah ya sa duk mun dace da wannan dare, kuma Allah ya karɓi ibadan mu baki ɗaya. Bayan wannan, yan uwa, kamin addu'a, wannan dama da Allah ya samu ka samu kanmu ciki, waɗanda za mu zauna a cikin masallaci, a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ana karatun littafin Allah, ana mudarasar littafin Allah, to mu gode ma Allah. Wannan baiwa ce Allah ya mana, ya zaɓe mu har ya samu daga cikin masu dauriya suna zuwa suna sauraron littafin Allah. Malam cikin jawabin shi ya gaya mana hadisi, hadisi wanda Imam Muslim ya hitar, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffatuhum malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhum malaika wa dhakarahumullahu fi man inda." Yace mutane ba su haɗu ba cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah suna mudarasar littafin Allah tsakanin suna karatun shi, face rahama ta lulluɓe su, face mala'iku sun kewaye su, kuma sai Allah ya ambace su cikin waɗanda suke tare da shi. To muna roƙon Allah ta'ala ya muna wannan gata, ya sa mu daga cikin waɗanda suke tare da shi. Kuma mutane ne duk masu irin wannan karatu su zo ana karatun tafsiri na Alƙur'ani suna saurare, to mutane ne wanda ba sa rashin arziki. Hadisi ya tabbata cewa ko wani ka zo nema sai aka ce ai yana masallacin mai sola, sai ka zo masallacin mai sola don ka gan shi, amma kai ba tafsiri ya kawo ka ba, sai ka zauna don ka gan shi, kai ma ka shiga ciki. Manzo Allah ya ce: "La yashqa bihim jalisuhum", duk abokin zaman su bai rashin arziki. To Allah ta'ala ya datar da mu. Muna addu'a tun daga shi wanda ya kafa wannan masallaci, Allah ya saka mai da alkhairi, Da kuma liman da na'ibi da 'yan kwamiti da duk wani wanda ke da hannu cikin tabbatuwar wannan masallaci da ba da gudunmawa don wannan masallaci ya kai haka, to muna roƙon Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Da wanda malamin da ya gabatar mana da tafsiri tun farko, a Allah ya sa ya tahiya, da wanda ya biyo baya shi ma ci gaba da yi, duk muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mai jan baki da alkhairi. Al'ummar da suka zo don sauraron wannan tafsiri daga wurare daban-daban, muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, ya haɗa mu a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan gari namu na Gusau, a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya. Mu sanya Najeriya cikin addu'a, addu'o'in da muke, mu sanya Najeriya a ciki. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. In Najeriya ta gyaru, duk mun gyaru. In Najeriya ta ɓaci, duk mun ɓaci. Babu inda muke za mu je sai Najeriya. To Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, ya ba ta kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah ya masu jagora, Allah ya ba su mashawarta na gari, Allah ya sa mu da mu da su gaba da Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna roƙo Allah subhanahu wataala kamar yan masu da kaidin su, kamar yan masu da mugunyar dubarar su, tattalin da sun kai na wace wannan. To Allah, muna roƙonka kamar da waɗannan tsakanin su, kuma Allah ka wace su gaba ɗaya. Muna roƙo Allah aminci, ka ba mu aminci a wannan zamani da muke ciki, kuma wannan ibada muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa mana ita. Kamar yadda muka yi sanarwa kamin na'ibin wannan masallaci ya yi bayani, shikenan sai musulmi jama'a, ranar da za a yi sallah, idan an ce an ga jinjirin wata na Shawwal, za mu tada sallar Idi ƙarfe 8:30 insha Allah. Ƙarfe 8:30 daidai za mu tada sallar Idi a wannan musalla Idi wanda an riga aka saba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da kuma wannan jiha tamu. A Sheikh Al-Hafiz Malam Ana Yusuf Alburda shine zai ɗan yi jawabi daga ciki da godiya da addu'o'i, sai ya zama an takaita mana mun tashi, sai wata shekara sai mu gani in Allah ya nuna mana da mu za a yi da muwa, domin akwai waɗanda ba a yi da su din ba, an fara azumin da su amma kuma ba su kai, ba su samu kawunan su irin wannan lokaci ba. Domin mu gode ma Allah, dama ce muka samu mu yi addu'o'i, Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yanta. Alhafiz, kamin kaɗan yi jawabi sai malam ya rufe da addu'a ko.
Alhamdulillahi wahada, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, wanda an kai da suna masallacin Mai Sola, ƙarƙashin wannan masallaci yana godiya ga wannan malami da yake ta ƙoƙarin zuwa yana faɗakar da mutane a wannan waje tun daga lokacin da ya karɓa, ba fashi har ruwa hanni da an kai. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya shirya mai zuri'a tai, Allah ya shirya mai zuri'a shi, Allah ya ƙara bashi ikhlasi da taqwa, Allah kuma ya ƙara bashi arziki na duniya da lahira. Allah muna roƙonka, Allah ya ƙara bashi sabati. Allah muna kuma roƙonka, kuma muna godiya ga dukkan wanda suke mahalarta wannan waje na tafsirin da ake gabatarwa a wannan waje tun daga lokacin da an ka fara har zuwa yanzu da muke. To wannan masallaci yana godiya ga wannan malami da kuma sauran al'umma da sun ka ta zowa suna saurare. Allah ya karɓa. Allah kai muke roƙo, wannan waje da mun ka taru dukkaninmu bayanka ne, ɗiyan bayanka ne, ba mai iya muna sai kai. Allah kai muna da kanka. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mutuncin mu, Allah ka tsare mutuncin mu. Allah muna roƙonka, wa'annan tsananci tsananci da muke ciki, Allah ka yaye muna, ba mu yaye ya sai kai. Allah ka yaye muna, Allah ka kawo mana sauƙi na rayuwa. Allah ka shadda mu halat, Allah ka shadda mu halat, Allah ka surtar da mu halat, Allah ka sura da'iman, Allah kada ka
Hakuri, yau an wuce time ɗin da aka abin nan. Muna ba da haƙuri don Allah a yi haƙuri, malam da gare shi shikenan insha Allah. Allah ji malam.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya nuna mana wannan rana da muka kawo a ƙarshen wannan karatu na tafsiri da muke a wannan masallaci na Masjidil Ansar, wanda aka fi sani da masallaci mai sola. Allah madaukin sarki ya karɓa ayyukanmu. Allah madaukin sarki ya sa mun dace muna cikin wayanda aka gafarta ma. Muna roƙon Allah madaukin sarki, yan uwa wanda suka yi tafiya kamar su Dr. Awal Khamis da sauran mahaifan shi da sauran yan uwa, Allah madaukin sarki ya mai kai da su lafiya. Allah ya karɓi ibadodin da suka aiwatar kuma ya karɓi dukkan addu'o'in da an kai. Allah madaukin sarki ya sa a dawo gida a same mu lafiya. Allah madaukin sarki ya kyauta dukkan hadarin da ake tunani, Allah madaukin sarki ya kawo su lafiya. A kira na a taƙaice wato shine mu ji tsoron Allah. A samari da sauran manyan mutane duka mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki duk wani alkhairi wato yana cikin jin tsoronsa, wato duk wani shari yana cikin saba masa. Don haka idan muka ji tsoron Allah muka kiyaye abin da ya ce, to yan Allah da duk wani makircin makiya da kaidi duk bai wani tasiri a gare mu. A dama idan kuka ji tsoron Allah kuka kyautata ayyuka, to shikenan makircin su Allah ya ce bai cutar da ku da komai. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi tsaye akan abin da Allah ya ce, wato insha Allah muke da nasara duniya da lahira. Allah madaukin sarki ya sa muna cikin wayanda suka samu gafara a cikin wannan wata. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.